Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har kullum ni ce taku mai kawo muku kayan mata da maza, amma ba na sawa ba, na sha ko na amfani da shi domin jin daɗi. Kuma kayan mata da maza ba na yara ƙanana ko wasu ba haka, na manya wanda suka san zaman rayuwar duniya. Wannan magani kuna kallon shi a hannuna, magani ne mai kyau, mai amfani, mai gamsar da zamantakewan aure. Ina mazan da suke da buƙatan su ji yadda matansu abin da suke ji ƙawayensu na faɗi. Ki je ki ce mijina ya kaza kaza, ni nawa kaza kaza. To in kin gani za ki iya saya mai, ko kuma kar ki gani ki ce a'a wannan tallan na maza ne. Kina da daman da za ki ɗau number mu ki kira mu, muna haɗi na mata. Haɗi ma in kina so a yi miki na amare za mu yi miki. Ina wacce take da fama da rashin budurci za ta yi aure, ita ma za mu haɗa ta koma kamar sabuwar budurwa wanda ɗa namiji bai taɓa sanin ta ba. Duk muna haɗi. In kuma kina so a miki irin cicciɓi irin haka na mata, irin ya ƙara miki ni'ima ki matse ga ruwa ga komai, ke ma dai kin san ba ƙarya dai. Duk muna yi. In kika kira waya za a aika miki a gaya miki yadda za ki yi amfani da shi. Amma wannan na maza ne, kun gan shi a hannuna. Duk namijin da ke fama da ƙanƙancewan gaba, rashin kauri ko dai wani matsala na mazakunta ko matsala ɓangaren shi da matar shi, wannan matsala ta kau. Zai amfani da shi domin jin daɗin rayuwar duniya, ya biya buƙatarsa iya biyan buƙata da matarsa. Kar ka bari a baka labari, ka nema domin kai ma ka ji daɗin rayuwarka.